Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ciyar da mabuƙata abinci a watan azumin Ramadan. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party ya ce Najeriya na ƙara faɗawa cikin abin kunya bisa yunwa da fatara da take addabar al'ummar ƙasar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaba Tinubu. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS ta tabbatar da aniyar yin zanga-zanga a ƙasar nan matuƙar wasu daga cikin gwamnonin jihohin Arewa ba su janye matakin rufe makarantu a jihohinsu ba bisa shigowar watan azumin Ramadan. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta sake zaɓen Mudashiru Obasa a matsayin kakakin majalisar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 3 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ciyar da mabuƙata a watan azumin Ramadan da muke ciki. Mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya ƙaddamar da shirin a yau a Litinin. Gwarzo ya ce za a gudanar da shirin ne tsawon kwanaki 27, inda mabukata 91,000 za su amfana da shirin ciyarwar. A cewar sa, shirin ciyarwar gwamnatin Kano na bana wani ɓangare ne na ƙoƙarin da take yi na rage ƙalubalen da mabukata ke fuskanta a watan azumin Ramadan. Mataimakin gwamnan ya ƙara da cewa cibiyoyi 91 da wato aka ware a faɗin jihar da za su gudanar da rabon abincin a bana, inda kuma gwamnatin ta ɗauki kamfanoni da za su yi aikin dafa abinci da samar da abubuwan zuba abincin tare da kaiwa cibiyoyin da aka tanada. Mataimakin gwamnan ya yi wato mataimakin gwamnan, wanda a bana shine jagoran shirin ciyarwar, ya tabbatar da gamsuwarsa akan yadda aka ƙaddamar da shirin. Gwarzo ya kuma buƙaci waɗanda aka ɗorawa nauyin aikin da su tabbatar da rabawa mabuƙata abinci a kan lokaci. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa mulkin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu a hankali yana jefa ƙasar nan a cikin abin kunya sakamakon yunwa da fatara da ke addabar al'ummar ƙasar. A cikin wani jawabi da aka fitar a jiya Lahadi, wato Obi ya bayyana cewa an bayar da muhimmanci ga abubuwa marasa amfani a yayin da talauci yake daɗa ta'azzara. Da yake ƙorafi game da yawaitar fatara da yunwa a ƙarƙashin mulkin na Tinubu, Obi ya ce a yanzu ƙasar na cikin wani mawuyacin hali, yawan mace-mace da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta, matsalolin tsaro da wato da sauran ƙalubale. Tsohon gwamnan na Anambra ya bayyana cewa a lokacin da 'yan ƙasar nan suke fama da wahalhalu da rashin wato kyakkyawan shugabanci, su kuwa waɗanda ke madafun iko sun fifita buƙatun kansu da kuma yin ƙoƙari wato da kuma yin harkokinsu na siyasa akan jin daɗin al'umma. Ya kuma ƙalubalanci turakun mulki guda uku, kama daga kan ɓangaren zartarwa, shari'a da kuma 'yan majalisu, inda ya ce dukkan su ukun suna zubar da ƙimar Najeriya ne. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta bayyana aniyar gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya matuƙar wasu gwamnonin wato gwamnatocin Arewa ba su dakatar da hutun makonni da suka bayar a makarantun jihohinsu ba sakamakon fara azumin watan Ramadan. Mai magana da yawun ƙungiyar na ƙasa Samson Adeyemi ne ya tabbatar da aniyar ƙungiyar ta shiga yajin aiki ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta buƙaci gwamnonin Kano, Bauchi, Katsina da kuma Kebbi da su janye matakin hutu da suka baiwa makarantunsu na tsawon makonni 5. Ƙungiyar ta ce matuƙar gwamnatin wato gwamnonin ba su janye hutun ba cikin sa'o'i 72, Za su ɗauki matakin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. A cewar sanarwar rufe makarantu, hakan na daga cikin tauyewa ɗalibai haƙƙinsu, musamman waɗanda ba musulmai ba. Ƙungiyar ta ƙara cewa ba za ta sanya idanu ba ana tauyewa ɗalibai haƙƙinsu, musamman waɗanda ba musulmi ba da ba sa yin azumi, kuma hakan rashin adalci ne. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ce matuƙar ba a ɗauki mataki a kan hakan ba, hakan zai kawo naƙasun ilimi a faɗin ƙasar nan, inda ta jaddada aniyarta na kare haƙƙin kowane ɗalibi a Najeriya ba tare da yin duba da addininsa ba. Wasu 'yan ta'adda da aka tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne tsagin Malam Sadiku sun hallaka mutane 11 a wani hari da suka kai da tsakar dare a jihar Niger. Sun kai harin ne dai a wajen haƙar ma'adanai na gwal da ke Kagara, wani ƙauye da ke kusa da dajin Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Harin na ɗaya wato da ya wakana a ƙarshen watan Fabrairun da ya gabata, wanda ya zamto silar mutuwar masu aikin haƙar ma'adanai daga garin Bassa da ke wato da take zama helikwatar jami'an soji, kamar yadda hukumomin rundunar tsaro suka tabbatar. Kafin dai garin na Bassa ya zamto sansanin soji, ya fuskanci matsanancin hare-haren mayaƙan Boko Haram waɗanda suka sha fatattakar mazauna yankin a lokuta da dama. A yayin wannan harin dai mayaƙan sun dirarwa ma'aikatan cikin su har da mata da ƙananan yara da suke bacci, inda suka kashe duk wanda suka gani. Wani jami'in sanya ido ya buƙaci a sakaya sunansa ya bayyana cewa harin ya ritsa da wasu mafarauta a ciki. Wani mazaunin yankin na Bassa mai suna Ibrahim Tanko ya shaidawa manema labarai cewa an kashe mutane 11 tare da garzayawa da wasu mutane biyu zuwa babban asibitin Minna. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta sake zaɓen Mudashiru Obasa a matsayin kakakinta, kusan watanni 2 kenan bayan tsige shi a watan Janairu. An sanar da sake zaɓen nasa ne dai a majalisar a yau Litinin bayan kakakin majalisar Moji Meranda ta yi murabus daga kan kujerarta, sakamakon shafe makonni ana takaddama a majalisar kan shugabancin. Obasa ya bayyana tsige shi da aka yi a matsayin wani wasan kwaikwayo sakamakon aiwatar da hakan bisa rashin ƙa'ida. Sai dai kuma ya tabbatar da cewa ba zai hukunta kusan 'yan majalisa 30 da suka goyi bayan tsige shi ba, tare da cewa dukkaninsu 'yan uwansa ne. Mojisola Meranda ta yi murabus daga kan kujerarta ne a yau Litinin, bisa abin da aka bayyana a matsayin umarni daga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ta kuma saukan ne domin samar da haɗin kai a zauren majalisar da kuma babbar jam'iyya mai mulki ta APC. An rawaito cewa tun biyo bayan tabbatar da ita a matsayin kakakin majalisar, ba a bar ta ta shiga gidan da aka ware a hukumance gare ta ba da ke Ikejan jihar Legas, sakamakon tsohon kakakin majalisar ya ƙi fita daga gidan. A nan ma Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta baiwa gwamnan jihar Siminalayi Fubara wa'adin sa'o'i 48 da ya gabatar mata da kasafin kuɗin shekarar 2025 da muke ciki. Buƙatar hakan ta taso ne a yayin zaman majalisar na yau Litinin wanda ya gudana ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Martin Adewale. Yunƙurin dai 'yan majalisar na zuwa ne biyo bayan umarnin da kotun ƙoli ta baiwa gwamnan na gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 gaban majalisar da ta dace. Kafin nan dai gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a gaban zauren majalisar mai ɗauke da mambobi huɗu kacal ƙarƙashin jagorancin Addison Iye. Hukuncin kotun ƙoli dai ya tabbatar da cewa Adewale da sauran 'yan majalisar 26 da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP suna nan a matsayinsu na doka, ba kamar yadda sauran takwarorinsu na majalisar suka ayyana ba. Daɗin daɗawa kuma kotun ƙolin ta umarci Babban Bankin Najeriya CBN da ya riƙe kuɗaɗen jihar ta Rivers har sai gwamnatin jihar ta cika ƙa'ida da doka ta tanada. Wa'adin sa'o'i 44 ɗin daga 'yan majalisun, wato wa'adin sa'o'i 48 daga 'yan majalisun yana bayyana yadda suka himmatu don tabbatar da ƙa'idar doka da kuma tabbatar da an saki kuɗaɗen jihar. Gwamna Fubara dai ya sanya hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2025 na naira tiriliyan 1 da miliyan 1,000 a ranar 2 ga watan Janairun shekarar 2025. Biyo bayan gabatar da shi ga 'yan majalisun ƙarƙashin jagorancin Victor Oko Ozumbo. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani jami'in ɗan sanda mai suna Moditos Ozebe a kan babban titin Abuja zuwa Kaduna a birnin tarayya Abuja. Jami'in na aiki ne da rundunar 'yan sandan jihar Kwara, inda 'yan bindigan suka yi garkuwa da shi a kusa da unguwar Dede da ke kusa da barikin 'yan sanda a Abuja. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya bayyana cewa maharan sun sace jami'in ne a lokacin da ya tsaya domin duba motarsa da ta samu matsala. Ya ce maharan sun zo ne a cikin mota inda suka ƙwace masa wayarsa da ta matarsa da na'urar cirar kuɗi ta ATM, yayin da daga bisani bayan sun lura cewa jami'in tsaro ne suka tafi da shi suka bar matarsa. Sai dai bayan yin garkuwa da shi tuni aka aike da jami'an tsaro domin kuɓutar da jami'in daga hannun maharan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya dafa domin ganin labaran ya zo gare ku Mansur Umar, ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu yi sahur lafiya.